Mun yi alkunut dangance da wasu abubuwa da suke faruwa wanda ECOWAS ta mun wanda bamu ji daɗin shi ba. Kuma abin da ya shahe mu, muna kira gare shi Bola Tinubu ya maza maza ya kama a hidda wannan takunkumi.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Kodaye na reshen jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar, Abdu Ɗannaito kenan, a daidai lokacin da yake yi min ƙarin haske dangane da dalilin alƙunutunsu ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Abdu Ɗanneto ya ƙara da cewa sun yi alƙunutun ne a bisa dalilai biyu. Dalilin zaƙewar da Bola Tinubu yake yi akan takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba musu, da kuma yunƙurin yin ƙarfa-ƙarfar da yake yi a wasu jihohin Najeriya da ya faɗi zaɓe.
Saboda mun ga Bola Tinubu kamar Plateau, kamar Kano, kamar duk wuraren da bai ci zaɓe ba, yana nan yana son ya juyin mulki. Shi yasa muka ce muna kira ga Union African, ga Majalisar Ɗinkin Duniya, su ƙaƙama mashi takunkumi saboda ya ji menene ake ji ga takunkumi.
Haka kuma ɗan Neto ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin Nijar da Najeriya, musamman ma jihar Maraɗi da Kanon Dabo arewacin Najeriya.
Jin ciwon mu guda, kowa ya mu banda Najeriya, saboda muna jin mu da Najeriya uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Shi yasa sai muka ga Najeriya ta zaƙe wajen al'ummar tsanani bisa takunkumi, saboda kamar mu yanzu nan ba garin Allah da zai wayewa baka ga ɗan Maraɗi ba ya tai Kano, ba garin da zai wayewa baka ga wani mutumin Kano ba ya mutumin Maraɗi saƙo. Mun armi ɗiyan Kano, ɗiyan Kano sun armi ɗiyan Maraɗi, kenan mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma dangantaka irin wannan, in aka ce an taɓa Kano kamar an taɓa Maraɗi ne. Shi yasa muka gama ciwo biyu da ya samu muka yi bayani bisa gare shi.
A ƙarshe sun tura saƙo ga shugaban Najeriya Bola Ahmadu Tinubu.
Amma muna ja hankalin shi da cewa komi gyara yake so. Ya faɗi ga zaɓen Kano, ya faɗi ga zaɓen Plateau, ya faɗi ga zaɓen Zamfara, ya haƙuri ya wuce wannan, a bar nufa wata hanya da ba ita ba. Kuma abin da ya shahe mu, muna kira gare shi ya maza maza ya kama a hidda wannan takunkumi. Kaji dalilin da muka yi wannan taro, muka yi alƙunuta, muka shaida ma Allah abinda Allah dama ya ce a yi ne shine muka yi.
To Allah ya kyauta. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau, Sawaba fam a cikin shirin na Madubin Duniya.